Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole ne murna masoya, dole ne zaɓin talaka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamnan ya aiwatar da kansa ko kuma wasu daga cikin mukarrabansa suka aiwatar a madadinsa. Wani jikon ma shirin kan yi balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumin gwamnatin jihar Zamfara don kalato muku irin ababen da ke wakana a can, musamman ta haujin aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga dandalin baje koli da ke kan titin bypass a nan Gusau, babban birnin jiha. Inda a wannan makon da ya shige ne gwamna Dauda Lawal ya jagoranci ƙaddamar da motocin safa-safa sabbi kar guda 50 da gwamnatin sa ta sanada ta kuma hannun tasu ga hukumar kula da sufuri ta jiha da aka fi sani da suna Mass Transit a turance. Wannan dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnan ke yi na samu da sa'ida ga al'ummar wannan jiha, musamman ta haujin sufuri. Ga dai yadda wannan ɗan ƙwarƙwarar biki ya kaya. Ƙaddamar da sabbin motocin safa-safan guda 50 da gwamna Dauda Lawal ya samar ga hukumar sufuri ta jihar Zamfara na alamta buɗe wani sabon babi a sha'anin gudanar da harkokin zirga-zirga a jihar Zamfara. Sabbin motocin safa-safan da aka yi wa lakani da Bazamfara za su dai maye gurbin tsoffin motocin da hukumar kula da sufuri ta jihar Zamfara ke amfani da su fiye da shekaru 25 da suka gabata. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da sabbin motocin safa-safan a nan Gusau, ya ce wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnatin suke yi na samar da sa'ida ga al'ummar jihar nan, musamman ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Gwamna Lawal ya yi bayanin cewar an samar da sabbin na'urori na zamani ga waɗannan motocin safa-safa don tabbatar da tsaro da kuma jin daɗin fasinjoji. Yana mai cewar za a kuma sauƙaƙa farashin su.
Cikin hikimar Ubangiji, yau Allah ya nuna mana wannan rana, ranar da muke kaddamar da wa'annan motoci don amfanin al'ummar jihar Zamfara. Wannan daga yau za ku dinga ganin motocin nan ko ina suna tafiya tsakanin Gusau, Abuja, Sokoto, Gombe, Kaduna da makamantansu. Wato, mun yi tsare-tsare wanda za mu tabbatar da cewa an kare dukiyar al'umma. Haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora mana a matsayinmu na shugabanni akan cewa mu riƙe alkawarin da muka yi, mu tabbatar da cewa an yi abubuwa wanda al'umma za su amfana. Alhamdulillah, waɗannan motoci suna ɗaya daga cikin abubuwan da al'umma jihar Zamfara za su amfana. 'Yan makaranta za su je makaranta, ma'aikata za su je aiki, masu noma za su samu yadda za su bi su sai da kayayyakinsu, 'yan kasuwa masu zuwa Kano, Abuja, Sokoto, an kawo masu sauƙi da motoci na insha Allah. Mun riga mun yi training direbobin nan kan su zama masu ɗa'a, masu biyayya, ba masu zage-zage ba da cin mutuncin mutane ko fasinjojinsu. Mun yi training wannan mutane, sannan waɗannan motoci za mu tabbatar da cewa mun gyara su a Kai wannan kun sani. Saboda haka a riƙe wannan sana'a, hanya ce ta cin abinci ga al'umma, kuma hanya ce da za a yawanta insha Allah. Bayan wa'annan buses, akwai manya-manyan bus da su ma mun riga mun yi odar su, kuma suna nan zuwa nan da lokaci kaɗan, wanda za mu riƙa amfani da su a cikin gari, wanda 'yan makaranta za su amfana, ma'aikatan cikin gari za su amfana, kowa ma ne zai amfana insha Allah. Ga bus bus nan mun riga mun yi su, inda duk bus nan za su rinka tsayawa don ɗaukar al'umma, kuma za a biya a sauƙaƙe ne, ba irin yadda saura suke cajin kowa. Sauran ka ina kira gare ku, wannan abu ne na in mun yi mun riƙe, mun yi ma kanmu ne, in kuma ya lalace to kanmu ba muka yi. Ina ƙara tabbatar muku cewa wannan kuɗin ku ne, kuɗin al'ummar jihar Zamfara muka sa. Saboda haka na kowa da kowa ne, ba na Dauda ba ne, ba dan Dauda ba zan ɗauki in su gida ba, na kowa ne. Saboda haka ina roƙo don Allah a ba mu haɗin kai a yi abin da ya kamata, don shi ne zai kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu, wanda kuma in muka riƙe da ikon Allah ba za mu tagayyara ba. Matasa na saurare ku, kuna magana Kun dai sani ba ma alƙawarin banza ko? Mun taɓa alƙawari ba mu cika ba? To duk abin da muka yi maku alƙawari, insha Allah ku yi kamar an yi ne. Ina nan tare da ku, ina nan tare da ku. Duk abin da muka ce za mu yi, insha Allah, muna neman haɗin kanku insha Allah. Ya ƙara ku. Assalamu alaikum.
Kwamishinan ayyuka da sufuri na jihar Zamfara, Alhaji Lawal Barau Bungudu, ya ce an ɓullo da tsarin ba da tikiti na zamani don tafiyar da waɗannan motocin safa-safa daidai da yadda ake yi a sauran jihohi da ƙasashen da suka ci gaba.
Lokacin da suka fara aiki sosai, kana cikin su za ka rinka browsing ba tare da ka kunna datan ka ba. Wannan zai baka natsuwa kuma zai ba iyalinka natsuwar cewa ga inda kake.
Sabbin motocin safa-safan dai da wani kamfani mai zaman kansa zai sanya ido wajen gudanar da su, za a rarraba su don gudanar da harkokin sufuri a cikin jihar Zamfara da ma zuwa wasu jihohin ƙasar nan da dama.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To daga batun sufuri sai batun kiwon lafiya, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin muhimman ɓangarorin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ta baiwa fifiko, inda hakan ya sa gwamnan ya aiwatar da dokar ta ɓaci a wannan ɓangare, wanda wani ɓangare muhimmi daga cikin aiwatar da dokar ta ɓacin shine kafa wani ƙaƙƙarfan kwamiti na ƙwararrun likitoci na ciki da wajen jihar Zamfara domin gudanar da aikin ba da magani da hiɗa kyauta ga tarin al'ummar jihar Zamfara da ke fama da cututtuka daban-daban. Yanzu haka dai a makon nan da ya shige ne aka ƙaddamar da kashi na tara na wannan shiri a nan Gusau, babban birnin jiha. Kuma shirin Daga Fadar Gwamnati ya leƙa wasu daga cikin asibitocin da wannan aiki ke gudana domin kalato muku ababen da suka wakana. Tsarin gudanar da tiyata da ba da magani kyauta na musamman da gwamnatin jihar Zamfara ta ɓullo da shi wani ɓangare ne na faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ke yi da inganta rayuwar al'ummarta ta hanyar samar da muhimman ababen kiwon lafiya cikin sauƙi, musamman ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Aikin wanda wani kwamiti na musamman da gwamnan ya kafa tun a shekara ta 2023 ke gudanarwa, kawo yanzu ya gudanar da hiɗa da ba da magani kyauta ga tarin al'ummar jihar Zamfara marasa ƙarfi daga yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha.
Gwaiwa ko ɗaɗali ko yanar ido ko yoyon fitsari. Wayannan su ne a taƙaice mun ka ɗauko da yanzu.
Sannan a wani lokaci kuma mukan keɓe wani lokaci domin mu yi special cases, ma'ana waɗanda sun ka keɓanta, ma'ana ga waɗanda marinansu ba su sauko ba, ana yi musu aiki a sauko da marinansu, ko kuma waɗanda suna da halittu guda biyu, da na maza da na mata, waɗanda ake cewa maza mata, su ma akan yi musu aiki a danganta su ga inda sun ka yi ƙarfi.
Wannan dai shine karo na tara da wannan kwamiti ke gudanar da wannan muhimmin aiki da aka shata za a yi wa tarin masu fama da lalurori daban-daban magani da aka zakulo daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha.
Alhamdulillahi, masu matsalolin gwaiwa, ɗaɗɗali ko dai wani ƙaro ga jikinsu, su ne ake ma wannan aiki. Kuma yara wanda za a ga ɗan marenansu bai sako ba, to ana yin wannan aiki, ana yi ne a sako da su, sai a yi wannan tsakanin shekarun yara zuwa har shekara 5, 6, 7, 8 a zuwa wannan lokacin.
Za ka ga an gama ma mutum, irin jin daɗin da ke ga fuskat iyayen yara da su manya ɗin kansu da aka wa aiki, wanda ka sa har wasunsu ka ga mutum yana kuka na jin daɗi. Wani shekaru 20, 30 bai da kuɗin da zai yi aikin nan, amma yanzu an zo an mashi, ba ma kyauta ba, magani kyauta, kuɗin mota.
Ana dai gudanar da waɗannan ayyuka na hiɗa ne a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura da babbar asibiti da kuma asibitin mata da ƙananan yara ta Sarki Fahad, dukkaninsu da ke nan Gusau, babban birnin jiha.
Za ka ga mutum ya zo baya gani, bai gane ɗan shi, bai gane matar shi, ko ba ta gane matar shi, bai iya zuwa makewayi wajen biyan buƙata, ya dogara ne kan wasu. To amma insha Allah kaga da an yi aiki da za ka ga mutum ya dawo gobe yana murna, ya gane yan uwan shi, ya je makewayi ya kan bukatun shi ba tare da ya dogara kan wani ba.
Wasu daga cikin marasa lafiyan da 'yan uwansu da suka amfana da wannan tsari cike suke da godiya da kuma addu'a ga Gwamna Dauda Lawal, kazalika da tawagar likitocin da ke gudanar da wannan muhimmin aiki.
Allah ya saka da alhairi, wanda an dalilin yin wannan abu, Allah shi ƙara mai rahama. Mun gode, mun gode ƙwarai.
Yana fama da lalura, to hernia zan ce, dan wannan kecewar ciki nan ne daga ciki inda ruwa za su ɗan ɗigo ga marinan yaro, ko a ga marina guda ya guda girma. Shi Allah lalurar da ya fama da ita. Gaskiya bai wuce wata 4 ba ko 5 da samun wannan matsala. A gaskiya na ji daɗi sosai, don na zo asibiti tun sadda matsalar tana farko, babu likita, babu consultant wanda zai diba shi. Na zo na bi layi, na sai fayil, na yi komi, ina jiran a zo a yi mashi na kuɗi wanda zan biya. Kullum sai in zo sai a ce man next month, next week. To ana nan ranar sai su ma'aikatan asibiti sai suka kira ni, suka ce to in taho, ga dama ta samu, ga likitoci sun zo da manyan consultant, gwamnati ta ɗauka wanda za su yi wannan aiki. Yanzu a yi diagnosis ɗin ɗan ɗana, a auna shi, a yi. Na zo da shi, an ka auna, an kai komi. Ina zanne jiya da dare aka kira ni, aka ce kada ya ci abinci yau, tun da daddaren jiya gada a ci abinci, in taho asibiti yau. Na yo sako na to tun jiya ƙarfe 9 bai ci abinci ba, na zo yau tun da safe ƙarfe 8 aka kira sunan mu, an ka shigo da shi tiyata. Komi kyauta, ba abin da na biya. A gaskiya mun gode ma Allah, alhamdulillahi, kuma muna godiya ga mai girma gwamna.
Yana fama da hernia ne. Na zo ganin likita ne. Ana duba aka ce yana fama da matsala. To sai suka ce akwai wani aiki da akwai wani program da ake yi, ana ma mutane aiki kyauta. Sai suka turo mu, aka cika muna file, aka sa muna date, sai aka kira mu da za a yanzu muka taho. Kuma alhamdulillah gashi an mishi aiki. Ban ba da ko biyar ba gaskiya. Kyauta aka yi. Gaskiya muna godiya sosai kuma mun yi farin ciki sosai. Duk wanda ya ɗauki nauyin wannan program, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kai a mizani, Allah ya ji kan mahaifa.
To yaro na yana fama da lalurar cibi da kuma marinan shi ɗai sun abin nan suna kumburi. Shi yasa aka kawo shi asibiti. Aka yi kira aka ce mu zo, dama tun ranar mun zo an ɗauke mu, an tantance, aka ce mu dawo. Shi ne muka kawo sa yau. A gaskiya ba an shi ko naira gare mu ba. Eh. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ubangiji Allah ya bashi ikon adalci, kuma Ubangiji Allah ya bashi tenuwa ta gaba. Haka muke fata in Allah ya yarda, ikon Allah.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda
To fatar mu Allah ya baiwa waɗanda aka yi wa maganin lafiya da kuma sakawa gwamnati, musamman shi gwamnan, da mafificin alkhairinsa. To daga batun kiwon lafiya kuma sai batun siyasa. Inda a wannan makon da ya shige ne Gwamna Dauda Lawal ya buɗe ƙofa ta soma karɓar 'yan wanka. Inda a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau ne gwamnan ya karɓi wasu jigajigan jam'iyyar APC daga wasu yankunan ƙananan hukumomin jihar nan da suka shelanta cewar sun yi wanka sun bar jam'iyyar ta APC sun koma jam'iyya mai mulki a jihar nan, wato jam'iyyar PDP. A kuma wasu daga cikin muhimman jawabai da suka wakana a lokacin wannan ɗan ƙwarai da biki.
Na kuma in Allah ya yarda, 2027 Dauda na.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yusuf Abdullahi Bakura, retired perm sec. A can da ina waccan tafiya ta jam'iyyar APC bisa wasu dalilai wayanda an sake bani dama zan faɗe su. Yanzu mun na dawo wannan jam'iyya ta PDP. Ubangiji Allah da ya ba mu sa'a 2023, Allah shi ba mu sa'a Dauda again 2027.
Wannan dawar da ni wasu tsakani da Allah, saboda mun gamsu da mulkinka. Ka yi mana adalci. A na yi shekara 2 ina zamne ina jiran waɗansu da za a biya ni haƙƙina. Ba a biya ba, amma sai a zagi wasu fayil a biya su, muku ba mu da kowa sai Allah. Sai Allah kawo mana wanda adali. Saboda haka wannan dawar da muka yi, ni da mutane na da iyalina da duk mai ƙamnata, mun yi shi saboda muna ƙaunarka. Saboda ka so Allah kuma na Allah kake. Sannan kuma muna ƙaunar PDP saboda kai. Sannan bi iznillahi ta'ala, tsakanina da Allah, jam'iyyar PDP na riƙa ta har abada.
Mai girma gwamna, mu ya zama mana wajibi, ya zama farilla, dole mu bi ka. Abin da ya sa na ce haka, sanin halayenka da muka yi shekaru 10 tun kafin siyasa ta zo, da irin aiki na jihadi da ka ta yi babu adadi. Mun yi kamana, mun kawo kayi kama wasu daban, wasu an ba mu labari, kuma duk kayi don Allah kuma baka so a faɗi. Ni nan ka hidda ni wani tarko da na shiga don na yanke ƙauna, gwamma in ta rataye kaina da in hito hili a gani. Amma wani inspector ka kira ni, Abubakar taho, tun ba siyasa jama'a, ba magana siyasa. Ya ce menene? Na faɗa mashi miliyoya ne wanda in ga yanzu ne sun yi miliyan 50. Billahi lazi la ilaha illa huwa an yi haka. Kuma ya bani kuɗi, ya ce shiga mota ka tafi gida. Ran Asabar ne ya ce shiga mota ba Abuja ka je gida, ran Monday duka je ka yi clear na abubuwan nan. Na je na shiga jirgin ƙasa, wallahi ba mu yi ta minti 5 ba kawai sai na ji wayata ta ce ɗaram, sun shigo. Kuma da tambaya ta account ɗina, don account ɗina ya yi shekara 10 hannunai. Haka kawai sai in gani ya bani, ba sai zakka ba sai wani abu ba. To ya zama mana wajibi mu bi ka.
Na bar jam'iyyar APC, na dawo jam'iyyar PDP. Duk da dai declaration ne da za a kwana daga yau zuwa gobe, ina da hujjoji dubu goma sha dubu da dubu waɗanda a sanadi dalilin da ya sa na yanke wannan shawara domin in dawo in taimaka ma jihata. Ba zan manta ba, marigayi Alhaji Umaru Mahe da aka zo da kamfen ya ce PDP mun tuba. Allah ya ji kan Umaru Mahe. Your Excellency, mun tuba. PDP mun tuba. Na bi sahun ɗan uwana, abokin gwagwarmayar mu, Alhaji Umaru Mahe, Allah ya ji kanshi da rahama. Your Excellency, ba mu zo ba sai da mun ka shirya, ba mu fara ba sai da mun ka tabbatar da muna iyawa. Kuma insha Allah za mu yi tahiya ta tsakani da Allah. Shekara 3 ina studying gwamnatin ka tun da ka shiga ofis. Mun zo da tsaraba babba.
Kuma insha Allah wannan tahiya mun zo da abin da zai taimake ta bi iznillahi.
Sani M. Shehu Ɗan Iyan Bakura. To, ina tabbatar ma mai girma gwamna cewa ni Alhaji Sani M. Shehu Ɗan Iyan Bakura na bar waccan tafiyar ta APC, na dawo PDP. Kuma tsakanin Allah, kuma ina roƙon Allah ya taimake mu wannan 2027, Allah Ubangiji mai girma gwamna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ce, sunana Abubakar Abdullahi Maradun, kuma tsohon mai ba gwamna shawara kan harkokin ruga. Kuma an san wadda ruga take ga wajen tsohon gwamnati. Saboda haka in an ka ce wanga mai ba shawara dai kanta, to an san cewa dole ya ɗan abin da kawai. Kamar yadda ce akwai abubuwa, to kuma mawaƙi ma irin na faɗa ya ce, ina na ba ƙarya ko ina kiɗi, ya ce don 60 70 da ka faɗa. To kamar yanzu irin bai kamata a ce an ji ƙarya ga bakin mu ba. Akwai abubuwa kuma da an je wanda ba mu faɗin su yanzu don amana ce, kuma amana ita akwai ta ko cikin sasa wallahi akwai amana, kuma dole ka riƙe amana sauransu. Bisa gaskiya mai gida, mai girma gwamna, wallahi mun shigo ne tsakanin da Allah, kuma sai abin da ya ƙarhe mu. Kamar yadda ce ma gwamnatin kace wace, to kace wace ce, amma a batta nan kan kace wace da sauransu. Akwai zan insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Jamilu Lado. Na bar party APC, na koma PDP. Power! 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 Zamfara! Allah shi ba mu nasara.
Sunana Sani M. Sani Bakura, a Duci Shabugu. Insha Allahu mun bar jam'iyya ta jam'iyyar APC ko mun shigo jam'iyyar PDP mu ba da gudunmuwa ta musamman ta ɓangarora da yawa wanda ba alfahari ba, za a gani, masu ja za su bar ja, mai guni zai bar guni, wanda a ganin ba mu iyawa zai ga cewa lalle mun shigo wannan jam'iyya domin mu ba da gudunmuwa bisa ga horon gwamna da muka ga yana horon aiki, kuma yana yin abin da ya kamata, kuma yana daidaita mana jiha. To in don ci gaba ake wannan hudda, mun shigo mu ba da namu contribution daidai yadda Allah ya ba mu iko.
Assalamu alaikum. Dama ina siyasa don Alhaji Rabu Ilili da Honorable ɗan majalisar mu mai kula da Maradun. To Allah ya kaddari ya hita, mu kuma muka ce ba ta yi ba. Mun kai hankuri, mun ka gwada mai ɗan tsaya. Ya ɗan tsaya saboda ita gwamnati ana ɗan hankuri kafin lokaci ne, kafin rabon kai. Ya ƙi sauraron shawarar mu, mu kuma muka ga cewa to ba mu buɗar gwamnati a yi ta tare da mu. Shekara guda, shekara biyu, ka samu ka da baka samu. Mu ba za mu tahiya ba. Mun ka koma na shawarci uwaye na na siyasa, ni ba zan tahi ba, don ni a coordinator ne. To da ya tahi, sai na dawo na iske shi Baba Rabo Ilili mai bayani, to ba da ni ya tahi ba. Na tsaya nan mun yi hankuri, duk inda rabonka yake, in ka jira lokaci, Allah zai kawo mashi.
Sunana Sani Bawa Damaga, Maradun Local Government. Daga yau mun yi watsi da tsinciya, mun dawo saboda alhairai waɗanda muka gani da mai girma gwamna, wanda yake a taƙaice ko ni ni gwamna, iyaka abin da zan yi kenan na in raba mutanen Damaga da Lugga da Gulbin Maru. To dalilin haka nan da ina fatan mai girma gwamna ka gaya mu Chief of Staff ka aikin na ya tsaya Lugga, ka wa girma Allah kai.
Da na gabatar da kaina, ni ne Hajiya Binta Ƙaura, kuma tsohuwar sakatariya ta jam'iyyar APC. Na batta na dawo PDP. Dalilin dawowa ta kuma, mai girma gwamna, saboda ci gaban da ka kawo ma jihar Zamfara. Mutum ko ba ɗan jihar Zamfara ba ne, ya shekara 3 baya jihar Zamfara ya zo nan, dole sai abin ya ba shi sha'awa. Duk wanda yake da kishin jihar Zamfara, Zai yi sha'awa ya dawo ya yi tafiya da kai. Dalilin dawowa ta kenan ta hannun kwamishinan ƙananan hukumomi. Assalamu alaikum, kuma muna maka addu'a Allah ya cika maka duka burorinka na alheri.
Mai girma gwamna, kamar da kake gani, jawabai sun gabata ga iyayenmu waɗanda Allah ya gwada masu haske, suka gani, suka yarda, suka amince da kai da manufofinka, tafiyarka, suka yarda wancan jam'iyya wadda 'ya'yan jihar Zamfara suka kora, suka anshi jam'iyyar PDP. Ina so in amfani da dama in shaida muku cewa daga yau mu shugabannin jam'iyyar PDP mun karɓe ku hannu biyu, kuma tsakaninmu da Allah.
Na farko muna ma Allah godiya, maɗaukin sarki mai kowa mai komi, da ya nuna mana wannan rana, wadda rana ce ta farin ciki a gare mu da kuma duk masoyanmu. Bisa ga wannan hubbasa da 'yan uwanmu, iyayenmu, akwai ƙannena a ciki, da akwai wanda na girma, wanda suka ga sun aminta kuma da kansu suka ga cewa ya kamata in dai kana kishin jihar Zamfara ba don kanka ba, to ka zo kai ma ka ba da wannan gudunmawa a wannan tafiya tamu, a wannan jiha tamu mai albarka. Ina so muku godiya ƙwarai da gaske dukanku bisa ga wannan yunƙuri da kuka yi, kuma kamar yadda kuka faɗa, tsakaninku da Allah. Mu kuma na tabbatar muku, kamar yadda chairman na PDP ya faɗa kan cewa mun anshe ku da hannu biyu tsakaninmu da Allah. Saboda haka yau kun shigo tsundum cikin wannan tafiya tamu, kuma ina tabbatar muku duk abin da za mu yi da ku a ciki za mu yi, insha Allah. Mun ɗan dakatar da siyasa tun da muka shigo, kuma ina da dalilai na da yawa da ya sa aka kamar ba mu ba siyasa muhimmanci ba. A'a, siyasa na da muhimmanci kuma ita kawo wannan. To amma akwai yanayin da za ka samu kanka wanda dole ne wani lokaci, ko ana so ko ba a so, ka daure ka cije ka yi abin da ya kamata. Wanda shi ne muka fara yin wannan shimfiɗa. Ba wai don ba ma son siyasa ba, ba wai don ba ku da muhimmanci ba, ba wai don babu abin da za a ba ku ba ne ba, duk akwai su. Amma shi gyara, in za ka yi gyara bisa ga irin yadda muka samu wannan jiha, to wasu abubuwan dole ne sai ka yi su. To alhamdulillah, ku da kanku dai yanzu kun faɗa kun gani irin ƙoƙarin da muke yi na saita wannan jiha bisa kan gaskiya da ci gaban al'umma. Wanda yau duk local government ɗin da na je, babu local government ɗaya da ba mu da aiki daga biliyan 5 zuwa biliyan 10, wallahi babu.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokanan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Shi Allahu ya